Littafin Birnin Gayu kashi na 17. To alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mahalicin sammai da ƙasai, mamallakin kowa da komai da ya bani iko da dama na karanta wannan ɗan littafi. Allah ka ƙaro ɗimbin basira a gare mu da kuma marubuta baki ɗaya mai amfani. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa. Amin summa amin. Birnin Gayu littafi na 17 kenan, wanda ya kasance sadaukarwa ga dangina baki ɗaya da masoyana duk inda suke, wanda ba zan iya warewa ko in kira suna ba. Gaisuwa da jinjina na musamman ga duk wasu group group ɗin da muke da su. Allah ya bar zumunci da ƙauna. Amin summa amin. Addu'a ta kuma har kullum ga ƙasar mu Najeriya take da kuma Arewa da kuma musulman duniya baki ɗaya. Allah ka ba mu zama lafiya da kuma lafiya a ƙasar mu da kuma Arewa baki ɗaya. Allah ka ɗora musulunci kan kafirci, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kare mu da dukkanin kariyarka. Ka ji kan musulman da suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ka yi musu rahama, ka haskaka makwancinsu. Mu da muke kan hanya kuma, Allah ka sa mu cika da imani idan tamu ta zo, ka sa mu cika da kalmar shahada mu yi kyakkyawan ƙarshe. Birnin Gayu littafi na 17, inda a littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Wannan labari ya samu rubutowa ne daga Sa'adatu Waziri Gombe. Ne kuma da na karanto muku shi, wadda kuka fi sani da mai nishaɗantar da ku, nake cewa a littafi da ya gabata na 16 dai kun ji inda labarin namu ya ƙara rikicewa, kuma na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai dai in ce mu kasance cikin littafin Sa'adatu Waziri Gombe don samun daɗaɗɗen labarai, ko sai mu kasance da Taskar Ɗan Hamza masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To a madadin jama'ar da suke Taskar Ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku nake muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Mu je zuwa a Birnin Gayu. Bai mata musu ba suka wuce. Dida ta lura hankalin shi ya tashi sosai, ta ce, "Sabir, abin ya yi tsanani ne sosai ma Dida, ina tsoro kar wani abu ya samu wannan yarinyar. Tana mataki na uku ne na lebo, ƙarfinta ya gama ƙarewa duka. Ina ga sai mun yi amfani da abubuwan da suka kamata na aiki don taimaka mata, amma ina na san zai wuya mu samu." Dida ta kalle shi ta ce, "To me zai hana idan an samu network kafin mu isa mu yi ma Ibrahim waya a aiko mana da kayan aiki, tunda ba nisa kafin mu iso kayan ya iso, kaga sai mu taho da shi." Dariya yayi tare da ajiyar zuciya ce, "Gaskiya kin kawo shawara mai kyau, ni ban tuna haka ba." To alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato littafi na 16 inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na 17 ɗin za mu ɗora daga nan. Yanayinta da kyanta asibiti ya kamata a shigar da ita, amma ba zai yiwu mu ɗauko ta ba don ta galabaita, sannan daga ƙauyen naku ba wuta ba kayan aiki, ban yi tsammanin za mu ba ta taimakon da ya kamata ba, sai dai mu yi abin da za mu iya mu bar wa Allah saura. Ban ji daɗi ba, matan nan tana cikin jin ciwo, ba zan iya mata komai ba. I can't do anything for her as a doctor. Dida ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Sabir, kai haƙuri, kai mata abin da za ka iya kawai. A yanzu ma ka yi, a haka ma ana kana ƙoƙari sosai wadda ba a taɓa mana irinsa a ƙauyenmu ba." Haka ta dinga jinjina ma ƙoƙarinsa tare da bashi ƙarfin gwiwa, tana tausar da shi da kalamai masu daɗi. Da haka suka isa inda aka samu sabis. Take kira Ibrahim ya masa bayanin cewa matar ba a ɓata lokaci ba ya je sto da magungunan da yake asibiti ya haɗa masa da duk wani irin maganin da yake buƙata, har ma da ƙarin magunguna kamar na zazzaɓi, malaria, ciwon ciki, ciwon kai, da na yara da na manya, da duk magungunan da ya san yana buƙatar su ya haɗa masa wuri guda a cikin manyan kwalaye. Da kansa ya ba wa mota ya nufi garinsu. Suna isa cikin ƙaramar hukumar kuwa suna jira, inda suke yawan waya yana faɗa musu inda yake da yanayin da Sabir yake da zai kai musu, tare da tunanin wani hali matar take ciki. Awa guda suka yi suna jiransa kafin ya iso tare da shiga cikin motar don ya kai su inda za su sauka su samu motar da zai ƙarisar da su ƙauye. Tunda suka shiga motar kan Dida ke sunkuye. "Ina kwana?" Shi kaɗai ya haɗa ta da Ibrahim. Ta kau da kai daga gare shi, shi ma ya yi ƙarfin hali daga ɗage kansa daga kallonta yayin da ya mai da kallonsa kan Sabir. Ya lura ya rame ya yi duhu, sai dai ya ga alamar nutsuwa.
Da girma a tare da shi, sam wannan yarinta da ke tare da shi a yanzu babu. Ya lura Sabir ko maganar gida baya masa, sai labarin yadda haihuwar matar ya zo mata yake bashi. Haka zalika suka tattauna akan yadda haihuwar za ta kasance. Suka isa suka nemi shatar mota wadda za ta shigar da su ƙauyen, suka yi sallama da Ibrahim daga nan wurin. Sai a lokacin samu damar kallon Dida suna tafiya, yayin da ta kau da kanta gare shi. Tsautsayi kuwa tana juyowa da Sabir zai nan ya ga kallon da yake yi wa Dida. Wani kishi ya turnuƙe shi, ya ji tamkar ya je ya shaƙe shi. Haushin shi ya kama shi, ransa ya ɓaci, zuciyar shi na ta farfasa. Cikin fushi ya shiga motar ba tare da ya sake waiwaya ba bare ya kalle shi. Haka ya dinga huci a mota, idanunsa sun yi ja. Wannan kenan. Dida ta lura da halin da Sabir ya shiga kai na ganin Ibrahim. Kau da kai yayi bai kula ta ba, duk da hakan din bata fasa tausar shi ba. A tunaninta ganin Ibrahim ne ya sa shi tunanin gida. Tafiyar Ibrahim kuma ya ɗaga mishi hankali. Ta kalle shi a zuciyarta ta ce yanzu ina za in za ta ce ya koma gida zai hau fushi da ita, amma yau har yaushe Sabir zai ci gaba da rayuwa a ƙauye da ita? Da wannan tunane-tunane suka isa ƙauye, kowa da abin da ke zuciyar shi. Sannu-sannu sun samu ta sallata galabaita ga baki ɗaya, yanzu kan babu ta ma iya ƙwaƙƙwaran motsi. Ga mijinta da sauran jama'ar ƙauye cike a gida, daga mai jiƙa mata jiko sai mai ka mata rubutu, haka aka yi ta ɗirka mata. Inna na ganin su ta godiya ga Allah, inda aka yi ta dirama da mijinta domin ya ƙi yadda Sabir ya duba ta, duk da kuwa ya nuna masa shaidarsa na cewar shi likita ne, amma ya ce ba zai taɓa masa mata ba. Da ƙyar aka shawo kansa ya amince. Sabir ya kalle shi sai dattijo da shi, ita kuma yarinya ƙarama, Allah ya kyauta. Ya faɗi haka a ransa. A nan ya yi ta mata taimako, duk taimakon da ya san zai iya matsayinsa na likita tare da dabarunsu na likitoci. Lokacin dai Dida ta zama nurse ɗinsa a dole, domin bata san komai akan harkan asibiti ba, amma ta dinga kaiwa da komowa, mai komin kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Allah ya taimake su ta sallah ta haihu lafiya, ta haifi yaro namiji santa lele kyakkyawa. Uwar shi kam ta wahala. Nan kuwa ta Talle ta buga guda, wuri ya ɗauki sowa. Inna ta harare ta, ni ban san jahilci, ki gode wa Allah, ba guda zaki ba, in kin gode masa yin abin da ya kamata. Talle ta ce al'ada ce, ban barni in yi kayana. Inna ta girgiza kai ta miƙe ta yi wa ta sallah barka ta nufi gida. Bayan Sabir ya tabbatar da komai lafiya suka nufi ta sallah na masa godiya. Ya koma gida ransa ba daɗi don har yanzu yana tare da fushin Ibrahim. Dida ta kalle shi ta yi murmushi ta ce welcome, well done my hero. Daga kai kawai yayi yana shan kamshi. Sallamar jama'a suka ji, haka yasa suka fito tare. Yan uwan ta sallah ne da mijinta suka masa godiya da sauran dattijan ƙauye. Nauyin su ya dinga ji yana nuna musu ba abin godiya ba ne, aikin sa yayi. Haka suka nuna, haka suka wuni ana shigo musu godiya a wannan rana da wannan lokaci. Kwatanta farin cikin da inna take ciki da Dida ba zai yiwu ba. Dida ganin Sabir na sha mata kamshi ne yasa ta fita don leƙa makaranta, ta bar shi a zatanta zai bi ta. Amma ga mamakinta har suka tashi bai leƙo ba. Yana gida tare da inna har yamma, sannan ya ce ba zai je ko ina ba. Ya fita ya duba mai jego da ɗanta. Ya fito nemi wurin da babu kowa ya zauna, zuciyarsa na cikin kunci da ɓacin rai. Abin da ya fara damun Dida kenan. Inda ta fito yawon neman su, ta yi sa'a ta same shi. Ta nufi gurin shi ta zauna gaban shi suna kallon juna. Ta lura ya ɗaure fuska. Sabir, menene? Ta faɗi haka murya ƙasa ƙasa. Please don Allah ka faɗa min, ka san bana yarda da tashin hankalinka. Bana ganin ka a wannan hali. Na san dai ka tuno da gida ne. Sabir, me zai hana in gida ka tuna ka koma? Ya ishe ki. Ya faɗi haka cikin faɗa. Na faɗa miki cewa kar ki sake min wannan maganar, kin manta ko? Ba zan koma ba sai lokacin da na so komawa kuma na ga dama. Kuma na faɗa miki ƙafata ƙafarki, lokacin tafiya ta bai yi ba. Har yanzu ina da abin yi da yawa a ƙauyen nan. Sannan me damuwarki da ɓacin raina tunda ba so na kike ba, ba damuwa da ni kika yi ba? Yau na ga irin kallon da Ibrahim yake miki, abin nan ya mugun ɓata min rai. Na san kin ji daɗin ganin masoyinki, kuma wani irin kallo kika yi masa? Dida ta kalle shi da zaro ido tana mamaki ta ce Sabir, ni wallahi wallahi har manta Ibrahim nake yanzu. Na manta da shi, na haƙura da Ibrahim yanzu. Ban kalli ko ta inda yake ba. Ban san Ibrahim ya kalle ni ba, ko kai bai kalle ni ba, ban sani ba. Amma ni na san iyakata, na san darajar igiyoyin aure uku da suke kaina.
Na san darajar aure da muhimmancin aure. A matsayina na musulma, na san matsayin aure da darajar shi a addini na. Sabir, yau ce rana ta farko da na ga Ibrahim ban yi ɗaukin ganinsa ba, rana ta farko da ban yi murnan ganinsa ba, rana ta farko da ban ji farin ciki ba, rana ta farko da ban yi murmushi na ganinsa ba. Asali ma na fara manta da Ibrahim a rayuwata. A yau idanuna ba sa son kowa sai kai, kai nake ji da gani ba wani ba. Nan ta fashe masa da kuka. Abin da ya tsana a rayuwarsa kenan a ce kukan Dida, barin ma a ce shi ya sata. Nan take ji haushin kanshi da haushi abin da ya sa mata wannan tambaya. Nan ya rikice, hankalin shi ya tashi. Please Dida, ki yi haƙuri, kar ki yi kuka. Wallahi wani mahaukacin kishi ne ya taso mini ya kama ni. Kallon da na ga Ibrahim yana miki, na dinga ji kamar zan mutu don takaici. Hankali na ya tashi. Dida, kar fa Uncle Ibrahim ya ƙwace minki. Na zata baya son ki, amma kallon da ya miki yau ba zan taɓa manta da shi ba har abada. Dida, ba zan jure ganin wani yana kallon abin da nake so fiye da komai a rayuwata ba. Idan Ibrahim ya sake miki irin wannan kallo, tabbas sai na sa an cire masa idanu. Ya faɗi haka yana huci, idanunsa sun yi jadi da hankalinta ya tashi, ba ta taɓa ganin Sabir haka ba. Ta matso gare shi, ta jawo shi jikin shi, tana shafar kansa kamar yaro. Relax, relax Sabir, kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru. Abin da kake tunani ba haka ba ne. Ibrahim sister yake so, ita ce matarsa ba ni ba. Ka cire wannan tunanin a ranka. Ka yi haƙuri mijina, ka cire wannan tunanin a ranka. Ya rungume ta, wasu hawaye masu zafi na zubo masa. Ya ce, please Dida, ko da baki so na, kar ki rabu da ni. Ba zan jure ganin ki tare da kowane namiji a duniyan nan ba. Please Dida, be with me. I'll be with you Sabir, insha Allah. Kwantar da hankalinka. Dago kai yayi ya kalle ta. Na yi alƙawari zan zamo irin mutumin da kike so. I'll be kind of man that you will fall in love with. Hawaye ne cika mata ido, ta kwantar da kanta cikin jikinsa ta ce, na ji Sabir, zan kasance tare da kai. Kalamanta ne sa ya ji sanyi a ransa, ya daɗa rungumar ta yana shakar ƙamshinta, son tana ratsa shi yayin da ta fashe da kukan tausayinsa. Me yasa kake sona da yawa haka Sabir? Ni fa ba kowa ba, ni ba komai ba, ni ba 'yar boko ba, ni ba 'yar gaye ba, ni ba 'yar kowa ba. Ba ni da abin da kake buƙata sai wahalar da kake sha a kaina a zaman ƙauye. A halin yanzu ba ni da zaɓin da ya wuce na bi ka mu koma birnin gayu, tunda ka iya zuwa ka zauna da ni a duniyata, ka so ni a yadda nake, zan bi ka duniyarka, na rungumi dukkan ƙaddarar rayuwata wadda ya zo min, wadda nake cikinta, kamar yadda ka rungumi nawa. Da wannan tunani ta ja shi suka koma cikin gida, zuciyarsu cike da ƙaunar juna, yayin da ta yanke hukuncin nuna masa irin ƙaunar da take masa. To wannan takaitacce kenan cikin littafi na 17. Tun ranar da Sabir ya fara tun daga wannan ranar Sabir ya samu aiki. Daga ranar da ya taimaka wa ta Sallah ta haihu da wannan yaron nashi, yaron da ta haifan kuwa take aka masa takwara, ya zama duk wani mai matsala a ƙauyen nan na rashin lafiya wurinsa zai zo. Da haka ya mai da ƙofar gidan Inna kamar wani asibiti. Teburi da kujera ya nema a gindin bishiya tare da manyan tabarmai aka shimfiɗa, haka yake zama da abin gwaji a wuyansa da kuma duk kayan aiki da yake buƙata, har kuma da ƙaramin kantin magunguna na kwali a gefensa, wadda idan ya duba mutum, in dai ba babban ciwo ba ne da zai bashi magani, zai bashi. Layin mata daban, na maza daban, na yara daban. Idan abin ya kama da allura zai wa mutum, in kuwa babbar matsala ce to haka zai tara mutane da dama ya tura su cikin gari, ya yi waya da Ibrahim asibitin su ya tura su domin a duba su. Wannan shine sabon aikin da Sabir ya sama wa kansa. Ba shi da hutu dare da rana, ya gaza baya hutu. Taimakon shi ya taimaka wa jama'ar ƙauyen nan ne, ya dubi lafiyarsu, ya ba su shawarwarin abin da ya kamata su yi. Magani kuwa Ibrahim ke turo masa akai-akai da zaran sun ƙare. Waya wasa gaske Sabir sai da ya ƙware a harkan aikinsa na likitanci, ya rungumi aikinsa hannu bibbiyu, yana taimakawa jama'ar ƙauyen nan ba kaɗan ba, babu gajiyawa. Da safe Dida za ta wuce makaranta, shi kuma ya tsaya ya duba marasa lafiya. Wani lokaci idan ya gama da wuri ba mutane, ya bi ta makarantar wurin Dida, tare za su ƙarasa. Yakan yi wasa da dariya da yara, ya shige cikinsu a aji a yi ta zolayar Dida. Idan ya gaji ya koma kawai taya ta koya musu karatu, yayin da dama darasin farko a fannin boko to sunan Dida ne. Duk wanda ya koya kuwa idan ya rubuta da kansa to lallai har kyautan minti ko biskit sai ya musu. Sabir kenan.
Tun Dida na damuwa har ta daina damuwa. Ɓangaren Arabi kuwa haka yake sa ta a gaba ta yi ta koya musu kafin ta fara yi wa yaran nan idan sun gama su dawo. Sannu sannu har ta gama goya musu komai, ta gyara musu gida tsaf, ta kama komai, cimar su kala kala, kowace ta ƙware a iya haɗawa. Suna ci suna hira da wasa da dariya, duk da Dida bata taɓa buɗe wa Sabir zuciyarta ba, amma shi kanshi yanzu ya fara lura da kula, musamman ma da take kulawa da shi haka. Ga wani irin sabo da shakuwa mai tsanani da ya shiga tsakaninsu. Wani yammaci Dida ta sallami yaran Islamiyya tana jiran zuwan Sabir, amma shiru. Ya saba duk rintsi yana ƙoƙarin zuwa su dawo tare. Ganin ƙarfe 5 bai zo ba ne yasa ta taho tana mamakin me ya hana shi zuwa. Tana zuwa ta hango shi kewaye da yara tare da wani tsoho ana ta rigima da shi. Ba shi da lafiya sosai amma ya kafe yaƙi Sabir ya taɓa shi, balle ya san matsalar shi. Wai an ce masa in an yi maganin asibiti mutuwa ake yi, shi gara gara a masa na gida. Sabir ya taso ya zo gabansa ya lallaɓa shi tare da masa bayani da 'yan dabaru kafin ya amince a duba shi. Dida ne ta harɗe hannu tana kallon sa, ta kwantar da kai tana kallon sa tare da alfahari da shi, tare da jinjina ƙaunarsa yana ke daɗa tasiri a zuciyarta. So mai tsanani ne dinga shigarta, tana ji tamkar ta rungume shi, kallonsa take bai ko kifta ido. Bayan ya gama da tsohon nan ya dawo kan yara yana lallaɓa su da dabara ya musu allura. Sabir ɗina ya zama babban mutum. Ta sake kallonsa da kyau, ba wannan yarinta da sakalcin. Ya zamo jarumin namiji, ya zamo abin so ga kowa a ƙauyensu, ya canza rayuwar mutanen ƙauye ta hanyoyi da dama, ya canza musu tunani ta hanyar kyautata musu rayuwa. Yana duk iya ƙoƙarinsa. Sabir ɗina abin alfahari na. Tana tsaye tana kallonsa tana maganar zuci har ya gama da yara ya nufo ta. Ganin tana kallonsa tana murmushi ne yasa ya matso ya nufo ta yana murmushi tare da ware hannu ya rungume ta ya ce, "My dear wife, me kike kallo haka? Kallon da kike min yayi yawa nan, na san dai kina kallon handsome ɗin mijinki ko?" Ya harɗe hannu ya ce, "To bara na gyara miki da kyau ki ƙara kallo na, duba ni da kyau, in har yanzu kina da dama kar ki yi missing kyakkyawan saurayi irina, kar wata ta ƙwace ni daga baya ki zo kina yi wa inna kuka." Yayi magana tare da kashe mata ido yana wani murmushin kila. Tabbas ya yi nasarar tsuma zuciyarta, zai ta gaba ɗaya ya kashe mata jiki da soyayyarsa. Ta faɗaɗa murmushinta ta ce, "To su my dear husband ba. Lallai kam ka dubi kanka da kyau, ka kalli kanka da kyau tukunna, kaga kanka da kyau ko my handsome handsome Sabir, Sabir ɗina na birnin gayu, ba wannan na ƙauyen ba." Ta sa hannu ta shafi sajen fuskarsa tare da ƙananan gashin da suka kai masa fuska ta ce, "Yaushe rabon wannan fuskan da ya masa shaving? Wannan kai da ya tara gashi rabonsa da aski tun yaushe su handsome manya?" Dariya ya ce, "Ai ke ce ‘yar ƙauye, baki san fashion ba, baki san barin gemu da saje a fuska yana ƙara kyau da gayu ba. Haba haba, ‘yar ƙauye kawai." Dariya ta yi ta ce, "Na je Mr. Fashion." Jan hannunsa ta yi ta ce, "To zo mu zai in taimaka maka in gyara fuskan handsome ɗina ya fito inda gaske mijina ne kyakkyawa. Ni dai na san mijina kyakkyawa ne kamar yadda ya faɗi." Dariya dukansu suka shige gida. Dida ta gaida inna, sannan ta ɗauko musu tabarma ta shimfiɗa tsakiyar gida. Sabir ko ɗaki ya nufa wurin inna yana zolayar ta kamar yadda ya saba, ita kuwa na ta biye masa. Nan Dida ta finciko shi ta ce, "Dalla mu je, yau aski zan yi maka har ma da kwalkwabo, na siyo reza na sabuwa da." Zaro ido ya ce, "Yanzu ma fuskar Sabir ta burge ke, ina ga kuma an yi kwalkwabo?" Dariya ta sa ganin yadda yake magana yana ɓata fuska cikin shagwaɓa ta ce, "Wato Sabir dai ba za ka canza ba." Kwaikwayonta ya yi kawai ya kwanta a cinyarta tare da limshe ido ya ce, "Haka nake Dida, ba zan canza ba, sanki ba zai taɓa canzawa a zuciyata ba." Nan ya buɗe ido yana kallon fuskarta yana jin santa na ƙara fisgar shi ta kowane ɓangare. Abin aski kawai ta ɗauko ta mai batir ta kunna ta soma gyara masa fuskar shi, a hankali take rage mishi tare da gyara masa fuska. Ya limshe ido yana jin daɗin hakan ɗin har izuwa kansa inda ta dinga bi tana gyara. Dida ya kira sunanta idonsa a rufe, "Ina jin daɗin abin da kike min sosai yanzu, ina jin daɗin kwanciyar da na yi a cinyarki. Hannunki yana shafa fuskata, nakan ji daɗin hakan, ina son ki, son ki na ƙara ratsa ni yadda nake jin wani yanayi yana taɓa zuciyata. Dida, ina tsananin son kasancewa tare da ke, wannan hannun naki Tattausan jikin nan naki mai ɗauke da tattausan ni'ima a tattare da jin daɗi, ina son jin sa a jikina. Nan ya ƙara shigewa jikinta. Dida, ban ki mu tabbata a haka ba. Dida, please, please, kar ki motsa, ki bar ni na yi ta kwanciya na a jikin ki, Dida na. Sun koyawa ta kan fuskarsa, idanunsa a rufe, yana mata magana cikin muryar raɗa. Ta zura hannunta tana kallon kyakkyawa, ta zura idonta kai tana kallon kyakkyawan fuskar nan nasa. Tana jin son shi na ƙara ratsa mata jijiyoyinta, yana neman kashe mata duk gaɓoɓin jikinta. A hankali ta dinga goga hancinta akan nashi, tana wasa da shi tare da goga fuskarta akan nasa, gami da sa 'yan yatsun hannunta cikin nasa ta haɗa gam. A hankali ta ji yana sauke ajiyar zuciya tare da ƙara manna hannunsa cikin nata. Amma dai ke muguwa ce wallahi, kin tsorata ni. Ana cikin haka bakinta ta kai kunnensa ta sakar masa ƙara. Da sauri ya tashi ya a firgice, ta yi masa dariya. Ke muguwa ce, kin tsorata ni, haka kawai kin yanke min jin daɗi na. Na ga bacci kake sanyi shi yasa a magariba ya kusa. Na san fitinarka, idan na tashe ka a hankali bana jin wannan yaren za ka yi. Gara na yi maka ta yaren da za ka fi fahimta ta, sai na haɗa ki da inna na aikuwa. Eh inna, ya kwala mata kira, kin ga Dida ko me ta maka yar baɗo, zan zo in same ta yanzu nan kuwa ai. Dida ta kalle shi, inna na magana, faɗa mata me na maka. Inna ta fito daga ɗaki tana kallon su, me ta maka Sabir? Nan ya hausa su shoshe da inda inda. Dida ta tuntsire da dariya ganin yadda yake. Inna ma ta taya ta. Daga ƙarshe kawai ya tashi kawai da dariyar shi ma bar su. A daidai wannan lokaci ne suka ji sallamar wata baƙuwar murya. Tare suka mai da hankalinsu kan mai sallama. Mahaifin Sabir ne tare da Ibrahim da yayarsa Farida. A tare suka mamakance su da mamaki. Inna ce ta fito ta yi ƙarfin halin amsa sallamar su tare da ya musu maraba, ta koma ciki ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu a baranda. Dida ne a tsaye kanta a sunkuye a ƙasa, ko motsi ta kasa balle ta ce wani abu. Sabir ya nufi inda suke cike da ɗoki ya ce, "Sister, Daddy." Ya yi niyyar rungumar mahaifinsa sai kuma ya kasa, ya ɗan risina ya ce, "Daddy, sannu da zuwa, ina wuni?" "Sister, Uncle Ibrahim, ku ne da yamman nan tare da Daddy? Ka yi mamakin ganin mu kenan." Daddy ne ya faɗi haka yana kallon sa ya ce, "Tun da ka guje ni, ka guje mu, ka daina san mu, ka mana hijira, to dole mu biyo ka tunda mu muna san ka." "Daddy, ba haka bane." "To yaya ne?" Mahaifin nasa ya faɗi haka cikin ɓacin rai ce, "Dubi yadda ka mai da kanka a wannan dalilin." "A wani dalili?" "A dalilin mace, mace ma wacce ka fi ƙarfinta, ka zo kana rayuwa cikin dauɗa da datti. Ko masu aikin gidanmu ba za su rayu a cikin wannan lalataccen wurin ba, balle kai da kanka. Ka manta da kanka, yaron da ko sunan ƙauye ka ji baka taɓa ji ba, ka tsana ma ka ji da ka zo Najeriya balle mutanenta, amma shine ka zo kana rayuwa a cikinsu. Indi da kake so kana da iko a kanta ta fannin aure, ya zamo dole ta maka biyayya. Sannan in ta asali ne, kuɗi da matsayi, kana da ikon take ta kai yadda kake so ko ba ta so ita. Amma maimakon haka ka bari take juya ka, ka zata wai tana son ka, baka san ma me furicin talaka yake nufi ba. Tana ƙyashi da baƙin ciki da dukiyar da Allah ya bamu, don haka ne ta jawo ka nan cikin wahala da ƙangin talauci ta zauna da kai, kuma gashi kai kuma ka kasance mara wayo, ka biyo ta kun zauna, ka manta da iyayenka da ƴan uwanka." Cikin ɓacin rai yake magana. Inna da da hankalinsu ya matuƙar tashi, dama abin da take gudu kenan. Sabir bai ji daɗin kalaman mahaifinsa ba yayi da yawa da mummunan fassara. Ya risina murya ƙasa ƙasa ce, "Daddy, ka yi haƙuri in abin da na yi ya ɓata maka rai. Yadda kake tunani ba haka ba ne. Tun ran da na zo Dida ta matsa min akan na koma. Tana so in sauwaƙe mata aurena da ke kanta domin tana ganin duniyarmu da rayuwarmu ba iri ɗaya ba. Daddy, ina son Dida, ka fi kowa sanin auren da kai mata da ni ba don tana so na bane. Don haka ne na zauna da ita a nan domin in tabbatar mata da son da nake mata gaskiya ne, na kuma nemi soyayyarta tare da amincewarta. Daddy, ka fahimce ni, matata nake so, matata wacce za mu iya yin rayuwar soyayya cikin jin daɗi da farin ciki tare da fahimtar juna. Ba baiwa wai nake buƙata wacce za mu rayu cikin kunci da jin haushin juna da ita ba. Daddy, ina nema wa 'ya'yana uwa ta gari ne kamar yadda fiyayyen halitta ya faɗa. Daddy, ka yarda da ni, Dida za ta zame wa 'ya'yana uwa ta gari. Sannan zuwa na wannan ƙauye na fahimci rayuwa da abubuwa da dama.
Na ga rayuwar da ban taɓa tsammanin akwai ta ba a duniya, Daddy. Daddy, da mu da su duk ɗaya ne, sai dai bambancin rayuwar da muka samu. Daddy, idan har ba za mu taimaka musu da dukiyarmu ba, babu amfani. Idan har ba za mu taimaka musu ba, mu kyautata musu rayuwarsu da ilimi da baiwar da Allah ya bamu, ya zamo laifi kenan in mun taimaka musu, Daddy? Daddy, kafin na zo nan na zauna da su, ina kyamar su, ina kuma kyamar talaka, ina kyamar ƙauye. Amma bayan zamana da su na fahimci yadda suke rayuwarsu cikin wahala. Ba su san ma menene jin daɗin rayuwa ba, amma duk da haka sun rungumi rayuwarsu a yadda ta zo musu, sun mai da ita a bar jin daɗinsu. Daddy, na zo ƙauyen nan da niyyar na samu zuciyar Dida ne na koma, amma a yanzu kuma ina da niyyar zama a cikinta saboda ina da abubuwan da zan yi da yawa. Ina da buri da yawa akan wannan ƙauyen wadda nake so na cika shi kafin na bar ƙauyen. Daddy, maganganunka sun karya min gwiwa. Kullum kai ne mutum na farko da kake son zuwa domin taimaka min. Kai ne nake zuwa ka taimaka min. Kai ne mai son taimakawa kowa akan burinsu, saboda ina da tabbacin Daddy na ba zai taɓa ƙi ba. Daddy na mutum ne mai tausayi da fahimtar ciwon wasu. Ni dai ina da tabbaci akan Daddy na. Daddy na mutumin kirki ne, ba zai ƙi min abin da nake so ba. Daddy na mutum ne mai tausayi. Daddy na mutum ne mai fahimtar ciwon wasu. Ban zaci maganganun nan daga bakinka ba, Daddy na. Ya kalli Farida ya ce, "Sister, ke ma kina tunanin zamana da na yi a nan ban kyauta ba?" Murmushi Farida ta yi ta ce, "Sabir, ka yi abin da ban taɓa zato ko a tunani ko a mafarki za a yi ba. Ka cika burin mahaifiyarka a yau. Ganin abin da ka yi ya tuno min da mahaifiyarka. Duk da tana da kuɗi da komai, amma kullum cikin marasa ƙarfi da taimakon su take. Ko a hanya ta ga mutum na da buƙatar taimako, za ta taimaka masa zuciyarta ɗaya. Tabbas ba da za ta ganka a yanzu da ta yi alfahari da kai, ta sa maka albarka." Dafa shi ta yi tare da cewar, "Ina tare da kai, Allah na tare da kai. Allah ya taimaka maka. Ko da kuwa bai taimaka maka ba, ne zan taimaka maka da abin da bai fi ƙarfi na ba. Haka zalika Ibrahim ma na tare da kai." Ya mai da kallonsa kan Ibrahim wanda suka haɗa ido, ya yi murmushi ya ce, "Har abada ina tare da kai, Sabir. Zan taimaka maka da duk abin da na mallaka." Nan ya matsa ya kama hannun mahaifinsa ya ce, "Daddy na, kai haƙuri ka yafe mini. Kar ka ce na koma gida ba tare da na cika burina ba. Daddy na, zan dawo. I promise, zan dawo gida insha Allah. Daddy, kullum cikin raina kuke, ban taɓa manta ku ba ko daidai da rana ɗaya. Ya za a yi na manta da Daddy na da nake so, yake so na fiye da komai? Tun ina ƙarami har na taso ban taɓa ganin ka so wani abu fiye da ni ba. Haka zalika ban taɓa son wani abu a wurinka ka kasa yi min shi ba ko menene. Don haka yau ma, Daddy na, ina mai roƙonka da ka bar ni na cimma burina da manufata. Ka sa min albarka yadda ka saba." Daddy ya kalle shi kamar zai kuka, ƙaunar ɗansa da tausayinsa ya ƙara kama shi, ya ce, "Sabir, ban ƙi zamanka a nan ba, kuma ban ƙi maka abin da kake so ba. Sai dai zuciyata na zafi, tana ƙaunar ganinka cikin wannan hali, tana ƙuna na ganinka a wannan hali. Ka dubi yadda ka rame, kai duhu, zaman ƙauye ya canza ka, Sabir. You don't belong here, belong here. My son, you don't belong here. Ga dukkan wani jin daɗi na tanadar maka da kai da Didan naka. Idan ya so ka taimaka musu da duk abin da kake so daga can, ba dole sai ka zauna a cikinsu ba." "Na sani, Daddy, zan iya taimaka musu daga duk inda nake, sai dai ina jin daɗi da nutsuwa. Jin daɗin da nake ji da farin ciki da kwanciyar hankali da nutsuwa, dole sai na kasance a cikin su ina taimaka musu a matsayina na ɗan uwansu normal mutum kamar su, ba za su same shi daga nesa ba. Daddy, zamana da su na fahimci rayuwa da matsalar su da yanayin rayuwa da irin tunanin su, me suka fi buƙata. Shi zai bani damar taimaka musu yadda ya kamata, sannan ni ma na taimaka wa kaina. Lokaci yayi da zan yi wannan maganar." Inda ya mai da kallonsa kan Dida. Bayan tsananin shakuwa da sabo da na yi da Dida, zama da ita, zama a inda ita yana mini wahala. Daddy, ka fahimce ni. Ba shi da zaɓi sai yin yadda Sabir yake so. Ya ce, "Sabir, kamar yadda ka faɗa, na yadda gaskiya ne. Kamar kullum ma zan maka abin da kake so, zan maka taimakon da zai cika burinka da gaggawa saboda na samu Sabir na ya dawo kusa da ni, ya dawo gare ni. Ina fata bayan ka gama abin da kake yi, komai ya kammalu, za ka dawo, don mahaifinka na buƙatar ka." Ya girgiza kai. "Zan dawo, Daddy. Na san kana buƙata ta, nema ina buƙatar ka." Take rungume Daddy yana faɗin, "Na yi missing ɗinka sosai, Daddy." Baban ya murmushi ce, "Nema haka. Kwana 2 ban ji Sabir ɗina kusa da ni ba, bare kuma ya mini rigima da shagwabarsa. Come back soon." "To Daddy na, zan dawo." To alhamdulillah, alhamdulillah, duka duka a nan zan huta cikin littafi na 17 ɗin. Sai a min haƙuri da uzuri. Mu haɗu a littafi na 18.
Wadda shi ɗin ma tare suke da ɗan uwan nashi. Sai dai kawai in ce ku nema ku sha labari wadda tare za su zo muku nan ba da jimawa ba, ko kuma in ce suka zo dai kamar yadda na yi muku kuma alƙawari. Insha Allahu daga na 16n nan har na ƙarshe tare za su zo. Kun ji inda muka tsaya, zan dawo kusa. To me burin shi? Me yake son cikawa? Dadi da me zai taimaka mishi? To mu je zuwa cikin littafi na gaban kawai domin jin cikakkiyar labarin Birnin Gayo. Take Daɗi ya juya ya fita, Farida da Ibrahim suka bi shi, Sabir ya bi su domin yi musu rakiya, yayin da Inna da Dida suka bi su da kallo. Ni kuma nan nima na tattara na fita domin in koma gida in dan huta kafin in dawo in ci gaba da labarin Birnin Gayo wadda Sa'adatu Waziri ta rubuta, ne ko mai nishaɗantar da ku na karanto. Ina gaida mutan Gombawa, a huta lafiya, sai mun haɗu a na 18 tare suke.